Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana update dangane da Paws airdrop. Zan yi magana akan exchange daban-daban da za su yi listing ɗin Paws. Sa'annan zan yi magana dangane da listing date, wato ranar da za a yi listing ɗin Paws. Sa'annan kuma zan yi magana dangane da price prediction. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Sannan idan farkon shigowanka wannan channel mai suna Digital Hustle Hausa na farko ne, ka danna like wa bidiyon nan, sannan ka danna subscribe, so that duk lokacin da muka ɗora sabon update dangane da airdrop, crypto, Pi da dai sauransu, za ka gani a notification ɗin wayarka. So idan kun shirya, mu shiga cikin bidiyon. So dangane da exchange da za a yi listing ɗin Paws, so idan kuka shigo cikin Twitter, za ku duba wannan shafi mai suna 1024. Ok, wannan gayan. So wannan mutumin ɗaya ne daga cikin team na Paws airdrop. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan Solana and Paws. Ok, ga nan adadin followers da yake da shi. So ɗaya ne daga cikin mutanen da suke gudanar da Paws airdrop. So idan kuka yi ƙasa kuka duba wannan posting ɗin da suka yi a nan, suka ce a probably Paws soon. Sa'annan nan kuma suka ce Paws Binance still negotiating, we are waiting. So Paws har yanzu suna tattaunawa, suna yarjejeniya da babbar exchange ɗin nan da ake kira Binance, wadda har yanzu ba su kammala ba. Sa'annan idan kuka yiwo sama a nan, za ku ga cewa ya ce negotiating will be completed soon. Still suna ƙara yi. Bayan wannan sai posting a nan ya ce after Bybit. Ok, so yana nuna mana cewa a Bybit an gama negotiating, an yi confirming cewa Paws za a yi listing ɗin shi a Bybit. Ok, sa'annan akwai kuma exchange, ok, wanda ake kira OKX, wadda shi ma za a yi listing ɗin Paws a ciki. So far yanzu akwai sahihan exchange guda biyu, OKX da Bybit. Haka zalika, yayin da idan kuka duba wannan posting ɗin, za ku ga cewa akwai, according to the Solscan.io, sun ce akwai adadi na 1.5 billion na Paws tokens wadda aka tura daga Paws wallet zuwa Bybit wallet. So idan kuka gani, za ku gani gashi nan, ok, an tura wannan adadi. So guys, dangane da ranar da za a yi listing ɗin Paws, so idan muka shigo cikin Paws official page ɗinsu na Twitter, muka yi ƙasa, za ku ga cewa ga nan wannan posting ɗin da suka yi kwana 3 da ya wuce, suka ce Paws night. So idan muka shiga cikin wannan hoton, so ga hoton alaman Paws a jikin labule na window. So a nan ƙasa wannan rubutu da suka yi, so idan muka yi zooming ɗin shi, so a nan za ku ga cewa sun sa Thursday, Tuesday, ok, suka sa 03xx. So wannan yana nufin cewa za a yi listing ɗin Paws a ranar Tuesday a watan nan da muke ciki, watan uku. So amma akwai Tuesday daban-daban har guda huɗu a cikin wata, because muna da satuttuka guda huɗu ne a cikin wata. So wanne ne daga ciki? So kamar yadda muka yi, na farko zai iya kasancewa a 4 ga watan uku, zai iya kasancewa 11 ga watan uku, zai iya kasancewa 18 ga watan uku, zai kuma iya kasancewa 25 ga watan uku. So probably mu ɗau at last, maybe rintsi bare iya kasancewa, bare wuce a 25 ga wannan wata da muke ciki ba listing ɗin. So wannan kenan. Sa'an nan dangane da kuma price prediction na Paws, okay, so masana sun ce as an average, okay, in dai ka zama active, okay, so za ka iya samun $30 zuwa $40. It depends, wannan a ƙaramin lissafi ne, zai iya kasancewa ya fi haka. Hakan based on market capitalization ne yake determining ɗin yanayin price. Okay, so wannan kenan. So fatan mu dai Allah sa wannan project ɗin ya fito da daraja sosai, mutane mu amfana da shi yadda ya kamata. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka ɗora sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.